Shin su wa suke cikin kasuwancin forex? Kuma wa yake motsa farashin kasuwar? A part 2 namu mun ga yadda kasuwancin forex ta samo asali daga buƙatar duniya ta yin kasuwanci tsakanin ƙasashe. Mun kuma ga cewa tun kafin intanet manyan bankuna suke gudanar da wannan kasuwancin. Amma yanzu akwai wata tambaya mai muhimmanci har yanzu. Su wa suke cikin wannan kasuwar? Shin ni da kai mukan motsa farashin dala? Ko kuwa akwai wasu manyan 'yan wasa da ba a ganin su? Domin idan baka san wanda kake fafatawa da shi ba, ba za ka taɓa fahimtar kasuwar gaba ɗayanta ba. Saboda haka bari mu ga bayan labulen kasuwar forex, mu ga ko su wa suke ɓoye a baya. Shin retail trader ne suke motsa kasuwar? Wai wane ne ma wannan retail traders da kullum muke ta kiran sunansa? Retail trader a mafi yawa ina faɗe su haɗe da kalma ni da kai. Wato duk wanda yake trading ba gwamnati ba, kamfani, banki ko hedge funds ba. Wannan retail trader ne. Na san har yanzu ba ku fahimta ba. Wato in aka ce retail trader, ana nufin duk wanda yake trading ta wannan hanya. Broker, trading platform, buy ko sell, kamar dai ni da kai da muka saba faɗa. Har da gwanayenmu, duk kwarewarsu, duk da samun miliyoyi da suke yi a cikin kasuwa, su ma retail traders ne, muddin in dai ta wannan hanyar za su biyo. Ga wani sako mai mahimmanci, wato don Allah tun farko ina so ka cire wa'innan tunaninnikan daga zuciyarka. Mutane da yawa suna tunanin cewa idan trader da yawa suka haɗu suka danna buy, kasuwar za ta tashi buy. Kuma idan suka danna sell, kasuwa za ta yi ƙasa. Amma gaskiyar maganar ita ce, ni da kai ba mu da ƙarfin da za mu motsa kasuwar forex. Ko da ni da kai da subscribers na wannan channels ɗin gaba ɗaya muka haɗu muka danna buy, ba za mu iya motsa kasuwar Euro USD ko GBP USD yadda muke so ba. Saboda me? Saboda kasuwar forex ita ce kasuwa mafi girma a duniya. Ana musayar kudade da suka haura dala tiriliyoyi a kowace rana. Masana sun bayyana cewa ana juye kuɗin da ta kai dala tiriliyan 9.6 a duk ranar Allah. Zai ko irgu kuwa a naira? Na san wani zai gwada. To na ba ku wannan assignment. Kowa ya duba farashin dala a ranar da yake kallon wannan bidiyo, ya irga kuma ya rubuta mana abin da ya samu a comment section. Wannan adadin ya fi ƙarfin duk abin da retail traders suke samu a kasuwa. Saboda haka ba mu muke motsa kasuwa ba, mu dai muna bin inda kasuwa take tafiya ne. Saboda haka shi yasa muke ta maimaita cewa ka san kasuwar sai ka bi ta, shine maslaha, tunda baka da ƙarfin da zaka motsa kasuwar. To su waye waɗannan manyan 'yan wasan? Yanzu bari mu san waɗanda suke bayan labulen wannan kasuwar. Na farko akwai Central Bank. Waɗannan su ne manyan bankunan ƙasa. Misali kamar Central Bank of Nigeria, Federal Reserve na America, Bank of England, European Central Bank. Waɗannan ba sa shiga kasuwa domin su samu riba kamar traders. A'a, aikinsu shine kare tattalin arzikin ƙasarsu. Idan kuɗin ƙasar yana faɗuwa sosai, za su iya shiga kasuwa su sayi kuɗinsu domin ƙarfafa shi. Idan hauhawar farashin ta yi yawa, za su iya ɗage interest rate, kuma wannan kaɗai yana iya motsa kasuwar forex cikin 'yan mintuna. Shi yasa idan shugaban Federal Reserve ya yi magana, duniya gaba ɗaya take sauraro. Saboda kalma ɗaya daga bakinsa na iya rikita kasuwa ko kuma ya motsa kasuwa fiye da abin da dubban retail trader za su iya yi. Na san da yawa wayanda suke tare da trader ko sun ɗan taɓa yin trading a baya, za ka ji suna ta cewa news, news, kar ka yi trading news, ka kula da news.
Ko kuma ka ga trader suna posta wani mutum, za ka gan shi kamar shugaban kasa yana magana, kuma candlestick da kansu za su rikice, za su kasa samun natsuwa. To wannan mutum ba shugaban kasa ba ne, shi ne chairman na Federal Reserve na America. Kuma kamar yadda muka faɗa, maganar shi ɗaya na iya rikice kasuwa. To abin da yake faruwa kenan. Kar ku damu, duk za mu zo nan mu yi muku bayani a kansu. Me yasa yake yin wannan abun? Yaushe yake yi? Ta yaya za ka fahimce shi ko kuma ka guje shi? Ko kuma ta yaya za ka bi wannan maganar da yake yi ka samu riba a ciki? Manyan bankuna. Bayan central banks akwai commercial banks, wato bankunan 'yan kasuwa. Waɗannan su ne manyan bankunan 'yan kasuwa da muke hulɗa da su kullum. A Najeriya kamar su UBA, Access Bank, Zenith Banks da sauransu. Kuma a Amurka shine kamar bankuna kamar JP Morgan, Citibank, HSBC da sauran manyan bankunan duniya. Su ne suke gudanar da mafi yawan cinikin kuɗaɗe tsakanin ƙasashe. Idan wani babban kamfani yana son canza biliyoyin dala zuwa euro, ba zai zo MetaTrader ba, zai je waɗannan bankunan ne. Saboda haka kowace rana waɗannan bankunan suna musayar manyan kuɗaɗe da take tasiri ga farashin kasuwa. Manyan kamfanoni fa, yanzu kai tunani kamar kamfanin Apple ko Toyota ko Dangote Group. Waɗannan kamfanonuwa suna kasuwanci a ƙasashe daban-daban. Wata rana suna karɓar kuɗi a dala, wata rana suna biyan ma'aikatansu da euro, wata rana suna siyan kaya daga China da kuɗin yuan. Saboda haka dole su ringa canza kuɗaɗensu, ba domin su yi trading ba, sai domin gudanar da kasuwancinsu. Amma saboda kuɗaɗen da suke canzawa suna da yawa, hakan ma yana shafar kasuwa. Ga kuma hedge funds da manyan masu zuba hannun jari, waɗanda ake kira da hedge funds and institutional investors. Waɗannan su ne ƙwararru masu saka hannun jari. Suna da manyan ƙungiyoyi masu nazari, masana tattalin arziki, masana siyasa, masana bayanan kasuwa. Kafin su saye currency, wato kuɗin wata ƙasa, sun riga sun yi bincike mai zurfi a kai. Wani lokaci suna ɗaukar watanni suna nazari kafin su shiga kasuwa. Shi yasa idan suka shiga kasuwa suna shiga da maƙudan kuɗaɗe, kuma hakan yana iya sauya alkiblar kasuwa. Mu fa, retail traders kenan. Bayan waɗannan sai mu retail traders, wato mutane irina da kai, har ma da waɗanda kake gani suna samun miliyoyin kuɗi a kasuwar. Muna amfani da broker, MetaTrader ko TradingView. Muna yin analysis sai mu buy ko sell. Amma gaskiyar maganar ita ce mu ne mafi ƙarancin ɓangare a wannan kasuwar. Ba mu da ikon motsa kasuwa, sai dai muna ƙoƙarin fahimtar inda manyan kuɗaɗe suke tafiya sai mu bi su. Wannan shine dalilin da ya sa a yau mutane da yawa suke karantar institutional trading system, wato kamar su smart money concepts, ICT concepts, supply and demand, saboda suna ƙoƙarin gano samun manyan 'yan kasuwa. Ba wai saboda su ne suke motsa kasuwa ba, sai dai domin su fahimci inda manyan kuɗaɗe suke shiga. Ga wani muhimmin darasi da da yawa ba sa koyar da ku. Ina so kana tunawa da waɗannan har zuwa ƙarshen rayuwarka ta trading. Kasuwa ba ta motsi saboda abin da nake tunani, kuma ba ta motsi saboda abin da kake tunani. Kasuwa tana motsi ne saboda kuɗi, wato inda manyan kuɗaɗe suke shiga, nan ne kasuwa take tafiya. Saboda haka aikin trader ba shi bane ya tilasta wa kasuwa ya bi inda yake so. A'a, aikinsa shine ya fahimci abin da masu manyan kuɗaɗe suke yi, sannan ya bi su cikin hikima. Idan ka fahimci wannan, za ka daina faɗa da kasuwa.
Kuma ka fara aiki tare da kasuwa. Idan har ka karaso nan, na tabbata wannan darasin ya yi maka, kuma kana cikin masu fahimtar darasin nan. Don Allah ka yi mana like na wannan bidiyon kuma ka yi mana subscribing. Duk wannan yin su kyauta ne, kuma hakan zai karfafa mana gwiwa mu ci gaba da yi. In kuma akwai wata tambaya ko kuma akwai wani karin bayani da kake bukata, ka rubuta mana a comment section. Muna bi kullum muna duba ire-iren waɗannan tambayoyin kuma mu amsa su da yardar Allah. Yanzu mun san cewa kasuwar forex ba mallakin retail traders ba ce. Mun san akwai central banks, commercial banks, manyan kamfanoni, hedge funds da kuma retail traders kamar ni da kai. Mun kuma fahimci cewa farashi baya motsi saboda ra'ayinmu, yana motsi ne saboda gudanarwar manyan kuɗaɗe. Amma yanzu akwai tambaya mafi mahimmanci. Idan haka ne, me yasa farashin kuɗi yake hawa kuma yake sauka? Me yasa dala yau zai yi ƙarfi, gobe kuma za ta raunana? Me yasa wani lokaci Euro USD ke tashi tsawon makonni sannan ya fara sauka? A part 4 za mu shiga cikin zuciyar forex, inda za mu fahimci ainihin abin da ke motsa farashi. Kuma wannan shine darasin da zai sa ka fara kallon chart da sabon ido. Ni ne Modu, wannan shine channel ɗin Modu Sirrin Forex. Sai mun haɗu a part 4 in Allah ya yarda.